Zargin badakalar kuɗaɗen ɗalibai da na gwamnati ya mamaye Kwalejin Fasahar Kiwon Lafiya ta Kano, wato School of Health Technology. An zargi shugabar Kwalejin Fasahar Kiwon Lafiya ta Kano, Hajiya Rakiya Mukutar, da haɗin baki da wasu shugabannin makarantar da karkatar da miliyoyin kuɗaɗen da ake karɓa daga hannun ɗalibai zuwa wani asusu da suka ƙirƙiro ba tare da sanin gwamnati ba. Binciken ƙarƙashin ƙasa da tashar Ɗan Uwa Rano TV ta gudanar ya gano cewa zargin ya fara samun ƙarfi ne tun bayan da shugabar makarantar, wato principal, ta amince da yi wa sassan koyarwar kwalejin sama da 10 shaidar sabon suna a hukumar yin rijistar kamfanoni ta ƙasa, wato Corporate Affairs Commission, CAC, wanda bayan an fitar da satifiket da sunaye kala-kala, sai aka je aka buɗe asusun ajiya da bankin Moniepoint, kuma aka ci gaba da umartar ɗalibai da su riƙa saka kuɗaɗen da suka shafi karatunsu a waɗannan asusun ajiya. Wasu daga cikin sunayen da bayanai suka nuna cewa an fitar da satifiket na CAC da su, kuma aka zuba miliyoyin kuɗin ɗalibai a cikin asusun ajiyarsu na banki, sun hada da Department of Health Information Management SHT Kano Ventures da aka yi wa rijista a ranar 19 ga watan Fabrairun shekarar 2026, da kuma Department of Community Health SHT Kano Links da shi kuma aka yi masa rijista a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 2026. Bincikenmu ya bankaɗo wata takarda da shugaban sashen adana kuɗaɗe na makarantar, wato Head of Account Yahaya Jafar, ya saka wa hannu, mai ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Mayun shekarar 2026, wacce ke kunshe da ƙorafi zuwa ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta Kano, domin ta shigo ta bincika yadda ake watanda da dukiyar ɗalibai da ake turawa waɗancan asusun ajiyar har guda 11. Da hakan ya saba da dokar adana kuɗaɗe cikin asusu guda ɗaya da gwamnati ta sani, wato Treasury Single Account. Bayan shi mun kuma yi tozali da wata takardar ƙorafi makamancin wannan da wata cibiyar kula da ingancin ilimi ta rubutawa hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC da kuma hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa, wato Code of Conduct Bureau, cike da zargin almubazzaranci da dukiyar gwamnati a wannan makaranta. Sakamakon wannan ƙorafi ne dai bayanai suka ce tuni hukumar ta anti-corruption ta ƙaddamar da bincike, har ma ta yi zabarin wasu daga cikin shugabannin makarantar domin tatsar bayanai. Wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa da muka samu daga wani jami'i da ya buƙaci mu sakaye sunansa ya ce akalla an karkatar da kuɗaɗen ɗalibai da ya kamata su shiga asusun gwamnati sama da naira miliyan 30 ta cikin waɗancan haramtattun asusu. Ko da muka tuntuɓi makarantar domin ji daga gare su, jami'in hulɗa da jama'a Musa Ahmad Muhammad ya ce tun da hukumar anti-corruption tana kan bincike, ba za su tofa komai ba.
To gaskiya zargi din ne, shi kuma aka yi zargi akwai ƙa'idoji da ake bi don a tabbatar da wannan zargin ko kuma a goge zargin. A yanzu haka akwai hukumar da take kula da waɗannan abubuwa, ita ce hukuma ta Public Complaint and Anti-Corruption Commission, wanda sun gayyaci wasu daga cikin jagororin makarantar, ana tattaunawa. Amma tsakani da Allah, ya zuwa yanzu a gabar da muke, za mu iya cewa ba mu zo gabar da za mu yi magana ba. Da abin da yake gaban hukunci, to ana jira a ga mai hukunci zai yi. Kama a ce abin da yake gaban kotu ne, to kotu za ta ce tabbas akwai maganar ko ta ce babu wannan maganar. To daga lokacin ne mu kuma za mu yi magana, mu faji abin da yake tamu ta baki. Amma zuwa yanzu gaskiya muna jiran su mahukunta su gama binciken su, su tabbatar ko su goge maganar. So wannan shine matsayar wannan makaranta aka yi.
Ita kuwa hukumar ta yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta Kano, ko da muka tuntuɓe su ta bakin jami'in hulɗa da jama'a Isa Mansur Bello, sun tabbatar da faruwar lamarin tare da alkawarin ci gaba da bincike na adalci.
Bayan da muka samu wannan korafi, mai girma ciyaman ya ba da umarni ga ɗaya daga cikin department ko ɓangarori na wannan commission akan su bincika wannan korafi da aka yi. Kuma already sun fara bincike, an gayyato dukkanin wanda ya kamata a ce an gayyato domin a karɓi bayanai daga gurinsu, kuma an karɓi bayanai, kuma bincike iya ci gaba da faruwa a halin yanzu. Kuma tana aiki ne, kuma shi bincike kin san iya ɗaukar lokaci saboda akwai bayanan da kake buƙata ka tattara.
Kuma musamman shi wannan case, irin kamar account, asusun da ake zargin an yi amfani da su wajen ta'ammali da wannan kuɗaɗen, ba asusu ne normal wanda muka saba aiki da su ba, kamar conventional bank account. So akwai buƙatar cewa mu samu cikakken lokaci da kuma bayani na ƙwararru akan wayannan account din domin a tabbatar da cewa an yi bincike yadda ya kamata. Amma dai abin da za a tabbatar da jama'a shine lalle lalle wannan hukuma bisa doka za a tabbatar da cewa an yi adalci kuma ba a shiga hakkin kowa ba, kuma duk wanda aka samu da laifi za a ɗauki matakin da ya dace akan shi bisa doka. Kuma nan ba da jimawa ba wannan hukuma za ta kammala bincikenta, kuma in ta kammala bincike kamar inda doka ta tanada, za ta ɗauki matakin da ya dace na gaba insha Allah.
Daman dai an daɗe ana zarge-zarge kan wasu lamuran badakalar kuɗi a wannan makaranta, kuma an yi zargin cewa shugabar makarantar da haɗin bakin wasu manya a ma'aikatar lafiya ta sallami wasu ma'aikata tare da maye gurbin su da tsofaffin ma'aikata da a baya an taɓa canza musu wuraren aiki sakamakon zargin su da badakaloli kala-kala. Shin ko kwamishinan ma'aikatar lafiya ya san da wannan al'amari? Iya ƙoƙarinmu na neman sa ta wayar hannu abin ya ci tura. Kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai samu damar amsa saƙon karta kwana da muka aike masa ba. Yanzu dai al'umma suna dakon adalci daga hukumomin da aka kai wannan koke gabansu. Gabannin haka za mu ci gaba da bibiyar lamarin sau da ƙafa. Ahmad MD Lawan, ɗan uwa na TV.